علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Akwai matsaloli waɗanda ya kamata a ce mun yi magana a kai kamar guda bakwai. Matsala ta farko, a duk cikin Alkur'ani babu aya mafi girma wacce ta bayyana matsayin amana fiye da wannan aya ta Suratun Nisa'i. Duk cikin Alkur'ani akwai ayoyi da suka yi magana akan amana sun kai 31 a wurare da dama na Alkur'ani, amma babu ayar da ta fito da hukuncin amana da haɗarinsa a fili fiye da wannan aya ta Suratul Nisa'i. Saboda ku ji yadda Allah ya faɗa, inna Allah ya amurukum. Kaga wannan baya buƙatar a fassara maka. Allah yana umurtan ku. Kaga Allah ya gama magana, ya ce Allah ya yi umarni, ka riga ka san umarnin Allah wajibi ne. Me Allah ya yi umarni gare ku? An tu'addul amanati ila ahliha, ku mayar da amanoni ga masu su. Kuma ba a ce amana ɗaya ba. Kuma yana da kyau mu gane menene ma ake nufi da amana. Al'amanatu ma'khuzatun min al'amni. Don haka yasa malamai suke cewa, kamar Shekul Islam da ya rubuta littafin As-Siyasatu Shar'iyya, malamai suke cewa da zaman lafiya da amana tushen su guda. Matukar babu amana to ka cire zaman lafiya, matuƙar babu zaman lafiya ka cire amana. Saboda kalma ta inna lafzatul amanatu, al-amanatu ma'khuzatun min al-amni, al-amanatu ma'khuzatun min al-amni wa huwa diddul khawfi. In ka duba Lisanul Arab, mujallal na farko, shafin 140. Al-amana mushtaqqatun min amina wa hiya ta'ani al-aman. Don haka al-amanu da al-amanatu bi ma'ana, da zaman lafiya da ma'ana da amana ma'anarsu guda, da zaman lafiya da amana ma'anarsu guda. Kaga kenan idan akwai amana ana samun zaman lafiya, idan babu amana fa babu zaman lafiya. Saboda haka kalmar amana da kalmar zaman lafiya tushen su guda. Hatta littafin Ibn Faris da ake kira Mu'jamu Maqayisul Lugha, mujallar na farko, shafin 131, in ka duba haka zaka gani. Haka littafin Ar-Ragibul Isfahani, Mufradatu fi Garib al-Qur'an al-Karim, shafi na 90, in ka duba nan haka zaka gani. Kamar misali Ibn Faris yana cewa al-amanatu khilaful khiyana, amana sabanin ha'inci, wa ma'ana sukunul qalb wa tasdiqu lil mu'taman alayhi. Ya zamanto ka samu nutsuwar zuciya, sannan ana gaskanta ka bisa ga abin da aka baka rikonsa, wannan shi ake cewa amana. To babu shakka abu na farko da yake da kyau ya kamata mu sani shine amana ta samu hukunci ne daga wannan aya ta Suratul Nisa wacce muka karanta. Na biyu, amana babu shakka tana da wahala. Allah kuma bai rufe Alkur'ani ba sai da ya tabbatar mana da haka. Kaga ya mana umarni mu tsaye da amana ko? To bai rufe Qur'ani ba sai da ya gaya mana amana tana da wahala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci. A Suratul Ahzab aya ta 72, inna aradna al-amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال
Misalin girman amana saboda kada ɗan adam ya rena al'amarinta. Shi yasa ya buga wannan misali a cikin Alkur'ani. Bayan ya mana umarni mu tsaida amana, to kuma ya gaya mana fa girman amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi, mun gindaya amana ga sammai da ƙasa, wal jibali da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, sun ki su ɗauki amanan nan, wa ashfaqna minha, sun ji tsoro, wa hamalaha al-insanu, amma dan adam ya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula. Lalle dan adam yana da aibu guda biyu, da zalunci da jahilci. In ka duba littafin Khulqul Muslim, littafin Muhammadu Ghazali, shafi na 46, ya ce Allah ya gaya mana umarnin da ya mana na riƙon amana yana da wahala, sama da ƙasa sun kasa ɗauka. To sai Allah ya gaya mana ɗan adam ya ɗauka. Kaga ya gaya mana amana tana da wahala, to amma sai ya gaya mana maganin wahala. Maganin wannan wahala abu biyu ne: kawar da zalunci, kawar da jahilci. Magana ta ƙare, zaka iya ɗaukan amana. Shi yasa ya ce innahu kana zaluman jahula. Dan adam ya kasance mai zalunci, mai jahilci. Wato kamar Allah yana nufin idan kana son wannan amanar da sama da ƙasa da duwatsu suka ji tsoronta, dan adam ya ɗauka, kana so ka ɗauke ta lafiya kalau, to ka kawar da abubuwa guda biyu: ka raba kanka da zalunci, ka raba kanka da jahilci. Matukar babu zalunci tare da kai, babu jahilci tare da kai, an gama. Babu shakka za ka iya tsaye da wannan amana. To amanan nan babu shakka na Allah maɗaukaki wanda ya ba musammai da ƙasa da sauransu, babu shakka amana ce wadda tana da yawa, kamar yadda ya mana bayani a Suratul Nisa'i. Amana tana da yawa, amma malamai suna kasa ta kamar kashi biyu. Akwai abin da ake kira al'amanatul uzma, babban amanan da take kan ɗan adam, wanda shine at-tamassuku bidinillah, riƙon addinin Allah, riko da addinin Allah, wannan shine amana mafi girma. Sannan duk abin da Allah ya baka na ni'ima, wannan amana ce a wurinka. Duk abin da Allah ya baka in dai ni'ima ce, kaga dai ana cewa wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, ni'imar Allah ba ta kirguwa. Amma kuma duk ni'ima da Allah ya ma dan adam amana ce. Ni'imar Allah ba ta kirguwa, kuma ni'imar Allah amana ce. Misali, Allah ya baka gani, to ganin nan amana ne. Allah ya baka ji, jin nan amana ne. Allah ya baka hannu, hannun nan amana ne. Allah ya baka kafa, kafan nan amana ne. Allah ya baka harshe, harshen nan amana ne. Allah ya baka dukiya, dukiyan nan amana ce. Fala yunfik illa fi ma yurdi Allah. Kar ka kashe wannan dukiyar taka sai hanyar da Allah ya yarda da ita. Sannan mutuncinka ka tsare shi kansa amana ne. Mutunci, ka tsare abin da zai iya keta mutuncinka, wannan amana ne. Saboda mutunci yana daga mafi girman kyautan da Allah ya ma ɗan adam. Amma da ya baka kyautan sai ya danka maka kulawa da shi a hannunka. In ka ga dama sai ka tsare mutuncinka, in ka ga dama sai ka zub da mutuncinka. To amma shi kansa mutuncin amana ne. Wannan dalili yasa aka samu bayanin Ubay bin Ka'ab wanda yake faɗa, yana cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, kitabu talaqi, man qala utimatil mar'atu ala farjiha, hadisi na 2058. Inna min al-amanati anna al-mar'ata utuminat ala farjiha. Yana daga nau'in amana, ita mace al'auranta amana ne Allah Maɗaukaki ya bata. Kaga kenan mutunci amana ne. Sannan ɗan da Allah ya baka shi ma amana ne, ba kyauta ba ce kawai. Fahifzuhu amanatun wa ri'ayatuhu amana wa tarbiyatuhu amana. Ka tsare rayuwar wannan yaro, ka tarbiyyansa, amana ce Allah Maɗaukaki ya baka. Sirri tsakanin mutum da mutum shi ma amana ne, babu shakka. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza haddasa ar-rajulu bi hadisin, mutum yana magana da kai, kuna magana, sun maltafata sai kaga mutum ya waiga. Idan kuna magana da mutum sai kaga ya juya, fa huwa amana. Annabi ya ce to daga daidai wannan lokacin da ya juya, magana ta zama amana gurinka. Kana magana da mutum sai ya juya, saboda akwai maganar da za ka yi da mutum saboda yarda da kai da shi, wannan magana ba za ka yi ta da wani ba.
Saboda haka magana tsakanin mutum da mutum amana ne, babu shakka. Hadisin nan yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1959, da Silsilatu Sahiha, hadisi na 1090 daidai. Idan aka ce maganar mutum da mutum amana ne, zance na mutum da mutum amana ne, musamman idan mutum ya waiga, kaga ya nuna cewa yana bukatan ya zama sirri. To saboda haka yasa malamai suke cewa gaba ɗaya maganar telefon sirri ce baki ɗayanta, domin duk mutumin da ya buga maka waya, a tunaninsa yana magana ne daga kai sai shi. Allah ya sa mu gane. Don haka idan ka buɗe loudspeaker, ka ci amanarsa. Ta yiwu buɗe loudspeaker ɗin nan da kai, akwai waɗanda ke gurin, kai kana son su ji abin da wani zai faɗa, amma shi yana magana ne tsakaninsa da kai, bai tamanin akwai mutum na uku ba. Saboda haka da ka buɗe loudspeaker ɗin nan, ka ci amanarsa. Saboda manzon Allah ya ce magana tsakanin mutum da mutum amana ce. To ina kuma ga mutumin da zai ma yi rikodin maganar da kai da shi? Rikodin maganar da kai da shi, kai kana magana da shi saboda yarda da kai da shi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, musulmi da musulmi akwai amana, akwai yarda, akwai amincewa. Ka saki jiki da mutum, kana magana da shi ta waya, shi kuma saboda maci amana ne sai ya naɗe maganarka, sai ya tafi yana yayatawa, yana ganin yayi gwaninta, aiwa ne maha'inci ne, alhali kuma duniya ta sani maha'inci shine kai da ka yaɗa sharri tsakanin mutane. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani, manzon Allah ya sani akwai maganar da take tsakanin mutum da mutum, akwai magana na sirri wanda babu shakka in ka ji ta tsakanin wasu zaka ɗauka magana ce mai girma, alhali ko magana ce wacce aka yi ta akan normal. Saboda hatta gulman kansa akwai gulman da shari'a ta halatta ko babu? Akwai gulman da shari'a ta halatta, gulman fasiki idan abin da yake aikatawa zai cutar da al'umma. An samu fasiki wanda yana ta'adi, idan aka ƙyale shi babu shakka ta'adinsa zai cutar da al'umma. Saboda haka sai aka zauna ana zance a kansa. Wannan zance da ake a kansa zahirinsa gulma ne, alhali kuma a baɗini hanyar gyara ake nema. Saboda haka idan mutum ya naɗi magana da aka yi a irin wannan guri misali, sai ya tafi ya yayata ma duniya, kaga ya ɗauki magana daga wani mahalli ya kai ta wani mahalli. Maganar da aka yi ta saboda amana, yanzu ya ɗauke ta ya kai mahallin maganar da aka fallashi amana. Allah ka samu gani. Saboda haka ita magana kanta sirri ce tsakanin mutum da mutum, ba kuma magana kaɗai ba. Hadisin manzon Allah ya nuna mana cewa hatta shawara, akwai hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah yake cewa al-mustasharu mu'taman, duk wanda aka ce ma wane zo ka ban shawara, da zarar an ce wane zo ka ban shawara, shikenan kuma an baka amana, in ji manzon Allah. Kalmar da za ka faɗa ka tabbata amana ce tsakaninka da Allah. Idan ka ba shi gurguwar shawara, ka ci amanar wannan mutumin. A ranar tashin kiyama akwai hisabi a tsakaninku. Shawara amana ce. Duk wanda ya nemi shawara a wajenka, to ka ba shi amana, ka ba shi shawara ta ƙwarai. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6700. Mafi girmansa wato shine tona sirri, abin da ya auku tsakanin miji da mata. Daga cikin nau'i na fallasa, fallasa mafi muni, in ji Annabi Muhammad, shine fallasan sirri da ya auku tsakanin miji da matarsa. Hadisin yana Sahihu Muslim. Inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Mutum ne ya tara da matarsa sai ya fita yana ba da labari, ko ta tara da mijinta sai ta je tana ba da labari. To babu shakka manzon Allah ya ce a ranar tashin kiyama idan za a tattaro maciya amana, wanda azabarsa ta himuni babu kamar wanda ya fallashi asirin matarsa. Saboda haka sirri tsakanin ma'aura haramun ne a bayyana, ko da bayan mutuwar aure, ko da bayan mutuwar aure, har abada, har mutuwarka, matar da ka aure ta, zaman da kai da ita na jima'i, wannan zama amana ce tsakaninka da ita da Allah. Daga ranar da ka fallasa, babu shakka wannan rana mutum ya zama maci amana, kuma akwai hisabi kanka a ranar tashin kiyama. Sannan akwai mu'amala tsakanin mutum da mutum Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a hadisin Abu Musa al-Ash'ari, innal khazin al-amin allazi yu'addi ma umira bihi tayyibatun bihi nafsuhu ahadul mutasaddiqin. Mutum ne za a bashi aiki na ma'aji, a cewa da kai ne ma'aji, da aka baka mukami na ma'aji sai ka riƙe wannan mukami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'addi ma umira bihi, yayi abin da aka umarce shi da shi, tayyibatun bihi nafsuhu, sannan ransa yana jin daɗin wannan aiki da yayi ba tare da ya ci amana ba. Manzon Allah ya ce a ranar tashin kiyama Allah yana ƙirga ka cikin masu ba da sadaka. Kar ka yi tamanin wai sai kana da kuɗi kana ba da sadaka ne kawai zaka samu lada a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce idan aka baka wani mukami na tsaron dukiya, mukamin ka na kulawa da dukiya ne, har ka rabu da wannan kujeran baka ci amana ba, baka taɓa kuɗin nan ba, ka tsare amana, to kowace rana ana rubuta maka ladan sadaka har zuwa ranar da ka bar aiki. Kaga ba sai ka saci kuɗin ka taimaka wa mutane za ka samu lada ba, tsare amanar da kai ma sadaka ne, in ji manzon Allah. Sannan ladanci shi ma kansa amana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, al-imamu daminun wal mu'azzinu mu'taman. Liman yana lamuntar sallar mutane, ladani kuwa mai riƙon amana ne. Kaga ladanci riƙon amana ne. Don haka yake zama wajibi ga duk mutumin da ke da wannan haƙƙi ya tashi tsaye wajen ƙoƙarin sanin hakkokin da suke kansa. Waɗanne abubuwa ne ya kamata ladan ya sani na dokokin Allah, saboda babu shakka ladanci shi ma nau'i ne na amana. In ka duba tafsirin Ibn Kasir na waɗannan ayoyi da muke magana a kai, za ka ga bayaninsa wanda ya mai yawa, yana kasa amana kashi biyu. Kashi guda hakkoki na Allah da suke kanmu, wanda su ita ce amana mafi girma. Kashi guda kuma hakkoki da suke tsakanin mu yau. A kashi guda na amana ya shafi hakkoki da ke tsakanin mu da Allah maɗaukaki. Kashi guda na amana ya shafi hakkoki da suke tsakanin mu yau. Wannan babu shakka ya ishe ka bayani da zai nuna maka cewa amana tana da girma a wajen Allah. Bare matsala ta uku, in ka dubi Alkur'ani yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin mala'iku, a bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana game da mala'iku, ya nuna mana cewa mala'ikun Allah ba su cin amanar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar misali a suratu Tahrim, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
La ya'suna Allah ma amarahum. Mala'iku ba su saba wa Allah umarni da ya ba su, suna aikata duk abin da Allah ya ba su umarni a kai. Wannan yana gwada maka cewa mala'ika baya cin amanar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan siffa ce ta mala'iku gaba da. In ka duba Tafsirul Munir, fassarar wannan aya ta suratul Tahrim, aya ta 6, yana mujalladi na 28, shafin 317. Fahum yatamayyazuna bi ta'atil kamila ila Allah rabbihim. Mala'iku sun bambanta da halittar mutane. Mala'iku suna da cikakkiyar biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. La yukhalifuna awamir Allah ta'ala, ba su saba umarnin Allah. Wa yu'adduna ma yu'maruna bihi fi waqtihi al-muhaddad. Idan Allah ya ba wa mala'ika umarni, to mala'ika yana tsayar da wannan umarnin a daidai lokaci, min gairi tarahin, babu jinkiri, babu jinkiri. To bare kuma shugabansu shine mala'ika Jibril alaihi salam, wanda a suratu Shu'ara Allah Maɗaukaki ya mana bayani game da mala'ika Jibril, yake cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Haka.
نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Wa innahu latanzilu Saukarwa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wato mai renon halittu gaba ɗaya. Allah shi ya saukar da Alqur'ani. Nazala bihi ruhul amin, wanda ya sauko da shi daga wajen Allah shine ar-ruhu al-aminu, mai riƙon amana. Kaji siffar mala'ika Jibril, mai riƙon amana, wanda shine jagoran mala'iku. Ala qalbika litakuna min al-munzirin. Nazala bihi Jibrilu alaihi salam al-aminu ala al-wahyi war risala. Mala'ika Jibril ya saukar da wannan wahayi da saƙon Allah ala qalbi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yasa ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Kaga mala'ika Jibril ya samu shaidar Allah na cewa mai amana ne, ar-ruhul amin. Bare ma a suratul Takwir ya fito da maganar a fili, innahu laqawlu rasulin karim.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in thumma amin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da amana, yani sifatun li Jibril alaihi salam. Wasafahu Allah bil amana. Allah ya siffanta mala'ika Jibril da riƙon amana. Wa hadha azimun jiddan. Wallahi babban al'amari ne, domin aka ce Allah ya saukar da Alqur'ani. Domin abin da zaka fara neman sani shine wa ya kawo Alqur'ani, mai amana ne kuwa? To Allah kafin ka yi tambaya ya gaya maka wanda ya kawo Alqur'ani shine ma shugaban mala'ikun Allah. Kuma Allah ya tabbatar masa da shaida ta amana. Annar rabba azza wa jalla yuzakki abdahu wa rasulahu malaki Jibril alaihi salam. Allah da kansa ya tsarkake mala'ika Jibril. To ba wai shi kadai ba, in ka dawo matsala ta huɗu, wannan amanar siffa ce ta annabawan Allah gaba ɗayansu. Siffa ce ta annabawan Allah gaba ɗayansu. Idan aka ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati, to da zaran Allah ya ba da umarni ka tabbata mala'ika ya ɗauke, annabin Allah ya ɗauke, kai kaɗai ake jira. Annabawa gaba ɗayansu masu amana ne. In ka dubi Alƙur'ani haka zaka gani, kamar yadda Sayyid Qutb yake magana a fi Zilal Qur'an, fassarar wannan aya yayi magana da misalai da dama. Annabi Nuhu alaihi salam a suratul A'raf Allah madaukake ba da shaida, qala al mala'u min qaumihi illa naraka.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Qala ya
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Ci gaba, ci gaba, uballigh.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Kaga annabi Nuhu alaihi salam ya tabbatar wa jama'ansa shi mai isar da saƙonnin Allah ne. Lakinni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga wajen Allah, ni manzo ne daga wajen Allah. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da saƙonnin Allah mahalicina, wa ansahu lakum, kuma in gabatar da nasiha gare ku, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu, na san wani abu game da Allah wanda ku ba ku sani ba. Suratu Shu'ara, Allah subhanahu wata'ala ya magana akan annabi Lut alaihi salam, wanda Allah madaukake yake siffanta shi da amana. Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin iz qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Lalle ni manzo ne mai amana. Kun riga kun sani. Kaga kenan annabi Lut mai amana ne. Haka Annabi Shu'aibu alaihi salam a suratul Shu'ara, kazzaba ashabul aikati al-mursalin.
أصحاب الأيكة
Salam shi ma haka Allah ya bashi shaida kamar shaidar da Allah ya ba mu annabi Lut da sauran annabawa. Annabi Shu'aib yana gaya ma jama'arsa 'yan kasuwa, 'yan kasuwa ne. Annabi Shu'aib yana ce musu inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku mai amana, kun riga kun sani mai amana. Saboda haka na taho da sako daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare ku. Annabi Yusuf alaihi salam ya samu jarabawa, matar babban mutum ta nemi ya yi lalata da ita, da shi Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya kare shi. Bayan Allah ya kare Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ya kai ga zama a gidan yari. A kwana a tashi, saboda ita amana matuƙar ka tsai da ita, to babu shakka akwai ranar da zaka ci ribata. Duk wanda ya riƙe amana kare da ko da baka ci ribar amana a yanzu ba, ka jira. Ita amana danko ne. Saboda haka a kwana a tashi Annabi Yusuf yana fursuna. Ranan sai mai gari ya sa aka tara mata, ya sa aka tara mata, yana so ya musu tambaya game da Annabi Yusuf alaihi salam din na wanda yake cikin fursuna. Saboda an sarki ya yi mafarki, an rasa wanda zai fassara masa wannan mafarki sai daga fursuna. Sai daga fursuna aka aiko fassarar mafarki. Yaya aka yi wannan malami ya shiga fursuna? Aka ce to ai mata suka yi markage. To ko dai gaskiya ne, sai tara matan. Annabi Yusuf yana fursuna. Yaya, me ya auku tsakaninku da shi? Qala ma khatubukunna izrawattunna Yusufa.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Qalat imra'atul aziz.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Qala ma khatubukunna, mai gari yana tambayan mata, ku bani labari me ya auku tsakaninku da Annabi Yusuf. Izrawattunna Yusufa an nafsihi, lokacin da kuka nemi Annabi Yusuf alaihi salam. Kullu suka ce hasha lillah ma alimna alaihi min su'in, ba mu san wani mugun hali game da wannan mutumi ba. Kaga kenan duk mutumin da ya tsaye da gaskiya, komai dadewa sai duniya ta ba da shaida a kansa, komai dadewa. Waɗannan mata suka ce ba mu san wani mugun hali game da wannan saurayi ba. Qalat imra'atul aziz, ita wannan matar babban mutum ta ce al'ana hasal haqqu, yanzu dai zan tsage gaskiya, yanzu magana za ta fito fili. Ana rawattuhu an nafsihi, a gaban taro, a gaban sarki, a tsakanin matan gari ta ce ni na nemi Yusuf, ba shi ya neme ni ba. Wa inna mina sadiqina, kuma yana cikin masu gaskiya. Yana fa fursuna, Allah yana kare shi a waje. Zalika liya'lama anni lam akunhu bil ghaibi.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Mai gari yana jin irin wannan shaida da ake bayarwa akan mutumin ƙwarai wanda ya zauna a fursuna shekaru masu yawa saboda kage da aka masa, sannan ga fassarar mafarki da ya aiko mar daga fursuna. Sai mai garin yana ganin kai, ya samu nutsuwa da wannan mutumi ba, ya kamata ya samu ganin shi, ya kamata ya samu ganin shi. Don haka take sai ya ce wa qala al-maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Lokacin da mai gari ya ce yana buƙatar a kawo masa Annabi Yusuf alaihi salam, ituni bihi astakhlisu li nafsihi, ku kawo min shi, zan tseratar da shi daga fursuna, zan kuɓutar da shi daga damuwar da ya shiga saboda hidimar kaina, saboda sha'awar da nake ma rayuwar wannan bawan Allah. An kawo Annabi Yusuf, falamma kallamahu, lokacin da ya magana da shi, qala, sai ya ce masa innaka liyawma, a yau, ladaina, kai a wajenmu, makinun, mai daraja ne, aminun, mai riƙon amana ne. Kaga annabawa wannan shaida ce gare su. Ke sa Annabi Yusuf ya ce to lallai ku tunda ka ba da shaidar ni mai amana ne, ka ba da kulawa da asusun ƙasar nan, dukiyar ƙasa. Wannan kuma Annabawa ke da wannan iko, kamar da Sheikhul Islam yake faɗa. Bal innahu sa'al wilayata lil maslaha ad-diniyya. Annabi Yusuf ya nemi a bashi kulawa da riƙon dukiyar ƙasa, saboda babu shakka annabin Allah ne, ya ba ma kansa shaida. In ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallal na 15, shafin 113 zuwa 15. Annabi Musa alaihi salam, shi ma ka ji tarihinsa. Ya baro Madiyana, ya baro garinsu, ya taho Madiyana. Yana zuwa Madiyana ya taras da mutane suna gindin wani rijiya suna ɗiban ruwa, ga wasu 'yan mata nan suna kora dabbobinsu. Annabi Musa alaihi salam ya taimaka ya ba mu waɗannan 'yan mata taimako, ya'ani ya shayar da dabbobinsu ruwa. Suna komawa gida, ta ba wa babanta labari, ɗaya daga cikin waɗannan yara. Don haka tana ba wa mahaifinta shawara. Wannan ya zo a Suratul Qasas, aya ta 26. Qalat ihdahuma ya abati.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ɗaya daga cikin waɗannan 'yan mata take ba wa mahaifinta shawara: ya abati sta'jir, ya baba, ka ɗauki wannan mutumi ka ba shi wato aiki na ƙodago, ya zama mai kulawa da dabbobin nan. Inna khaira manista ajarta, don mafi alkhairin wanda za ka ɗauka ya maka aiki na ƙodago shine alkawiyu, mai ƙarfi wanda zai iya aikin, sannan al'aminu, mai riƙe amana. Waɗannan siffofi guda biyu suna jikin wannan mutumi, Annabi Musa alaihi salam. Wannan shaida ce wacce ita wannan yarinya take bayarwa gare shi. Ga shaidar da Allah da kansa ya ba mu Annabi Musa a Suratul Dukhan, aya ta 17: wa laqad fatanna qablahum qawma fir'aun.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Na'am.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Wa alla ta'alu ala Allah.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم. Allah yana ba mu labarin jarabawa da yayi wa mutanen Fir'auna, ya tura musu manzo. Kun san manzo da aka tura wa Fir'auna shine Annabi Musa alaihi salam. Allah ya siffanta Annabi Musa da cewa rasulun karimun, manzo ne mai karimci a wajen Allah. An addu ilayya ibadallah, Annabi Musa yana cewa ya ku bayin Allah, ku taho gare ni, ku bani da'ar ku in kai ku ga Allah subhanahu wataala. Inni lakum rasulun amin, lalle ni gare ku manzo ne mai rikon amana. Kaga kenan Annabi Musa ya samu shaidar Allah. Wannan in ka bi Alqur'ani haka zaka samu mala'ikun Allah suna riƙe amana, manzannin Allah suna riƙe amana, bare kuma Annabi Muhammad, wanda kuma dama kun riga kun sani tun yana yaro haka aka san shi da amana da faɗin gaskiya ga Qurayshawa. Fal amanatu sifatul lahu, amana siffa ce ta Annabi Muhammad, tana daga siffar manzon Allah, wanda dalilin haka yasa Qurayshawa suka yi masa lakabi as-sadiqul amin, mai gaskiya mai amana. Ka duba Fiqh Siyar, shafi na 178. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sananne ne game da amana. Kuma in ka duba Sahihu Muslim, littafin Sahihu Muslim, Kitabu Zakati, babu zikiril khawarij wa sifatihim, hadisi na 1763, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa: ala ta'manuni, yanzu ba za ku bani amana ba? Wa ana aminu man fis sama'i, kuma ni mai amana ne ga Allah wanda ke sama. Ya atini khabaru sama'i sabahan wa masa'a, labarin sama yana zuwa gare ni safe da yamma, wanda manzon Allah ke gaya wa sahabbai. Don haka annabawa gaba ɗayansu suna riƙe amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ma ba mu tsaya haka ba, Allah ya gaya mana a Suratun Nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a Suratun Nisa'i, lallai ne mu tsayar da amana. Kaga kenan amana min lawazimil iman, yana daga cikin wajibi kafin imanin mutum ya inganta sai an samu amana. Ka'ida ce, Kamar a Suratul Anfal aya ta 27, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasula, kada ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, wa takhunu amanatikum, kar ma ku ha'inci duk wata amana da take kanku, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Kaga kenan amana da imani suna haɗe, amana da imani suna haɗe. Al'amanatu min lawazimil iman. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sannan aka ce kar ku ci amanar Allah da manzonsa, kar ku tauye kowace amana. Don sai ka hada da hadisin Abdullahi bin Umar wanda yake cikin Musnadul Imami Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la imana liman la amanata lahu, babu imani ga mara amana. Kaga magana ta kare, babu imani ga mara amana, in ji Annabi. Ayar Alqur'ani kuma fa, ya ayyuhal lazina amanu la takhunu Allah war rasula. Ba yanda za a yi ka haɗa cin amana da imani, ba zai yiwu ba. In ka zama maci amana, to ka sa kanka cikin munafikai, kar ka sa kanka cikin masu imani, saboda ita amana da imani haɗe suke, in ji malamai. Yanda Alkur'ani ya nuna, haka sunnar Annabi Muhammad ta nuna. In ka duba ma Suratul Mu'minun, wanda farkon suran Allah yana gaya mana siffofin masu imani, ya ce kad aflahal mu'minun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Suwaye masu imani?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Siffa na ɗaya kenan.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Ka faɗi biyu.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Siffar masu imani na uku.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wannan ita ce siffansu ta huɗu.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wacce ce siffa ta ƙarshe?
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Kaga Allah maɗaukaki ya riga ya gama mana magana a cikin Alkur'ani. In kana neman masu imani, sura guda, Suratul Mu'minuna, ka je ka buɗe ta. Duniya yau mun saki jiki, muna ganin za mu ci amana kuma a lahira mu shiga aljanna. Wallahi wannan kuskure ne. Da amana da imani haɗe suke. Allah ya saukar da sura guda, Suratul Mu'minun, yana maka bayanin suwaye masu imani, kad aflahal mu'minun, ga siffofinsu. In ka ɗauka, magana ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da amana. Wannan hadisin yana Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 7179, ya inganta daga manzon Allah. Akwai hadisi na manzon Allah da yake cewa al-mu'minu man aminahu nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Mumini shine wanda mutane suka amince da shi akan dukiyansu da jininsu. An baka amana dukiya baka ci ba, an baka amana rai baka ci, magana ta kare. Sunanu Tirmizi, Sunanu Nasa'i, ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi 549. Fal a'malul amma wal wadha'ifu jami'an amanatin wa mas'uliyatun. Don haka dukkan wani aiki, in ma na hukuma, in ma kodago, in ma mu'amala tsakanin mutum da mutum, amana ne. Ka duba yadda tsakaninka da Allah yake da kuma tsakaninka da mutane. Matukar mutum ba shi da amana, to babu shakka imani baya tare da shi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa cin amana yake daga alamar tashin kiyama. Mutanen farko riƙon amana ya ba su shaidar kirki, mutanen ƙarshe cin amana ya ba su shaidar banza. Wannan shine abin da sunnar Manzon Allah ta karantar da mu. Kuma duk mutumin da ke cin amana, babu shakka kada ma ya yi tamanin tsira a ranar tashin kiyama. Abin da Abu Zarr Gifari Abu Zarril Gifari ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ala tasta'miluni ya Rasulullah, ka ba ma wani matsayin shugaba a wuri kaza, wani ni ma a naɗa ni gwamna mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa daraba bi yadihi ala mankibi, sai da manzon Allah ya gogi kafadar Abu Zarri, sannan ya ce masa, ya Aba Zarri, innaka da'ifun, kana da rauni, wa innaha amanatun, kuma amana ce ba, mulki amana ne, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Ita amanan nan a ranar tashin kiyama takaici ne da nadama. Illa man akhazaha bi haqqiha, sai dai wanda ya riƙe amana da haƙƙinta, wa adda allazi alaihi fiha, ya ba da haƙƙinsa da yake kanta. Hadisin al-Imam Muslim, in ka duba Kitabul Imara, babu karahatil imarati bi ghairi darura. Saboda haka malamai suke kyamatar shugabanci in ba larura ta kai ga haka ba. Wanda duk ya karɓi shugabanci, wanda duk ya riƙe amana, to ya tabbata a ranar tashin kiyama yana tare da takaici da nadama, sai dai kawai wanda Allah ya tseratar da shi. Ga hadisin Abu Huraira, yana cewa wata rana ana zaune tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi majlisin yuhaddisu alqauma, ja'ahu a'rabi, sai ga wani kauye ya taho, faqala mata sa'a, yaushe sa'ar ƙarshe na duniya za ta zo ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kula shi ba, ya ci gaba da hudubarsa, yana jawabinsa ga sahabbai, in ji Abu Huraira. Fa qala ba'd al-qaumi sami'a ma qala fa kariha ma qala. Wasu na cewa to annabi ya ci tambayar wannan ba kauye, amma ya kyamaci abin da aka masa tambaya akai ne. Wa qala ba'dhum bal lam yasma. Wasu na cewa bai ji tambayan ba ne, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama karantar da sahabbai, sannan sai ya ce aina urahu sa'ilu anis sa'a, ina mai tambaya game da sa'ar ƙarshe na duniya? Wannan ba kauye ya ce ha ana ya Rasulullah, gani nan. Sai manzon Allah ya ce fa idza buyi'atil amana fantazir sa'a. Da zaran kaga ana cin amana gabas da yamma, kudu da arewa, manzon Allah ya ce in kaga wannan ya yawaita cikin jama'a, kusan kowa ka gani maci amana ne, ya ce shikenan ka zauna kawai ka jira ƙarshen duniya. Haka ba wai sai an gaya maka sauran shekara kaza ba ne, no. Ka duba makwabcinka, kaninka, wanka, babanka, kawunka, shin yaya mu'amalar mu take? To wallahi in ba mu kai ƙarshen zamani ba mun kusa. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan balarabe ya ce kaifa iba'atuha, yaya tauye amana zai kasance? Manzon Allah ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi, da zaran an shugabantar da al'amari ga wanda bai cancanta ba, fantazir sa'a, sai ka jira sa'ar ƙarshe. Yanzu akasari zaɓe da ake mutanen banza ne. Akasari duk inda za ka samu shugaba akasari a wannan zamani, to sai ka taras mutumin banza ne. Na kirki gudu yake, kuma ko da shugabancin addini ne. Wannan lamari yana cikin hadisan Annabi Muhammad. A hadisin Anas, manzon Allah yana cewa awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana. Abu na farko da za ku rasa, ku nema ku rasa a cikin addini nan shine amana. Abu na farko a musulunci, ka nemi amana ka rasa, wanda da akan amana kafirai suna musulunta, akan amanar musulmi ba wa'azi kafiri yana musulunta. Manzon Allah ya ce abu na farko da za ku rasa shine amana. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 1739. Yana daga fitintinu da za su sami jama'a a ƙarshen zamani, wanda manzon Allah ya ba da labari cikin hadisai masu yawa, kamar misali hadisin Abu Huraira, sayati alan nasi sanawatun khadda'atun, nan gaba akwai shekaru na yaudara suna nan tafe ga mutane. Shekaru na yaudara, in ji Annabi Muhammad. Ya manzon Allah ya siffanta zamanin gaba ɗaya, zamanin da zai zo Annabi ya siffanta shi da sunan yaudara, wato zamanin mayaudara. Na don Allah ka ɗauke shi ka auna da zamaninmu. Manzon Allah ya ce yusaddaqu fi halkazib. Me yasa Annabi ya kira zamanin da suna zamanin mayaudara? Duk makaryaci a wannan zamani shine mai gaskiya. Wa yukazzabu fiha sadiqu, mai gaskiya kuwa a wannan zamani makaryaci ne. Sai kaga zamanin mayaudara ne. Yu'tamanu fiha al-kha'inu, an tabbata wannan maci amana ne, amma za a ɗauki shugabanci a bashi. Duniya ta shaida, amma za a bashi.
Wa yukhawwanu fiha al-amin, an tabbata wane mai riƙon amana ne, amma sai an nuna wa duniya wane maci amana ne. Wanda manzon Allah ya ce to zamanin gaba ɗayansa zamani ne na yaudara. Kun ga kenan yana daga alamar ƙarshen zamani amana ta bata zuwa sai an kai lokacin da alfasha zai bayyana. Alfasha za ta bayyana, alfasha za ta bayyana, zina ta zama ba a komi ba, rowa ta yawaita, yukhawwanul amin, mai rikon amana a ɗauke shi maci amana, wa yu'tamanul kha'in, sannan mutumin da an tabbata maci amana ne a ɗauke shi amana a bashi. In ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 3211, ga hadisin Imran bin Husayn: inna ba'dakum qauman yakhununa wa la yu'tamanu. Manzon Allah yana ce masa habbai, a bayan kun tafi wata jama'a za ta zo, wannan jama'an maciya amana ne, ba a ba su amana guda face sai sun ci. Wanda yana gwada muku abin da ya riƙe duniya shine amana. Amana ta riƙe duniya, da zaran babu amanar a duniya magana ta gari, duniya ta zo ƙarshen ta. Don haka in ka ga amana a wannan zamani, a ce maka ai kafirai suna da amana, ƙarya ce, yaudara suke. Za a nuna maka zahiri taimakon ka za a yi, alhali a bayan taimakon nan cutan ka za a yi. Ko mun sha faɗa wa mutane wannan. Yanzu ba ga abin da ya fallasar da aka samu na Amurka ba, intanet, mutane sun saki jiki sun ɗauka kamar ai wata falala ce da Allah ya kawo ma duniya. Saboda haka mutum zai saki jiki da intanet ya yi abin da ya ga dama. Sai gashi asirin Amurka ya fito akan cewa tana amfani da intanet tana ɗiban asirin kowa a duniya. Kaga kenan amanar da suke faɗa a ciki sai ka yarjejeniya da sauransu, wannan duk ƙarya ce. Babu wata amana da ta rage illa yaudara, yadda manzon Allah yake faɗa. Shi yasa zamanin yake da wannan siffa, sanawatun khadda'a. Allah ya kare mu daga sharrin wannan zamani. Allah ka ba mu damar riko da amana, kuma ka sa mu cikin waɗanda za su tsira a ranar tashin kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.